Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abu Khalifa, kashi na 47. Tunda na zauna a wajen da muka je, sai nake ji na a takure. Ban ɗago ido na kalle shi ba, wanda na san shi idon shi a kaina yake yana kallo na. Nadiya, na ji sassanyen muryarsa ta faɗa. Ɗago ido na ne a hankali ya ɗake min girarsa. Ya nemi wani irin murmushi. Na juyar da kaina waje ɗaya na ce mishi, "Na'am." Jingina bayan sai da kujerar da yake kai, saka hannunsa ya tallabe ya fasa, sannan ya fara magana. "So nake mu yi aure ni da ke." Ido na zuba mishi na ɗan lokaci kafin na ce, "Yaya, aure fa kace?" Ya bani amsa kai tsaye, "I, aure nake nufi." Na jinjina kai na ce, "Me yasa za mu yi aure? Wannan karan kuma wace manufa kake son cimma a kaina?" Tashi ya zuba lemu a kwaf wanda ya sa aka kawo mana ya turo gabana. Sannan ya ce, "Wannan karan babu manufa a ciki, haka nan nake so mu yi aure." Ban san ma wani irin murmushi ya kubce min ba. Ina yi na kalle shi, shi ma ni yake kallo, ya runguma hannuwansa. Sai da na gama murmushi na mai kama da dariya na ce, "Yaya kenan? To me amfanin haka? Na gani da kai ba mai son kowa, to auren na me za mu yi? A'a, ni ba na son wancan ma da muka yi ya wadatar." Iska ya ja ya fesa ya ce, "Babu wasa nake badiya. Da gaske nake, kuma amincewarki nake so. Ina so a yi auren ne kafin tafiya Spain ɗin nan ta zo." Na dan sha kunu na ce, "Ka gaya ba fa zan amince ba. Ai na ɗauka kuma an wuce wannan maganar. Tun wancan karan an yi baka so bana so. Kana da matarka wadda kake jin ta duk duniya ba kamar ta. To ƙarin me kuma za ka yi? Amma za ka ƙara to ka nemo wata mana, ba ni ba." Tashi ya ja kujerarsa ta zo daidai kusa da ni, har idonsa ya fara canjawa. Ya ce, "Me yasa ba da ke ba? Saboda ba kya so na ko? Saboda ban cancanci zama mijinki ba ko me?" Yanda ya sunkuyo yake magana, abin ya sa ni jin wani iri, na ɗan ja gefe. Ba zan iya furta ba na san shi ba, kalmar ta yi min nauyi a wannan karan. Kika shiru, ba za ki iya cewa ba kya so na ba ko? Haka ne, amma me yasa na zo miki da tayi za ki watsa min ƙasa a ido? Kina so na, me yasa kike mun haka? Kin ga fa, kin ga in har fa ba auren nan muka yi ba, to fa ba za ki bi ni Spain ba. Wani abu ne ya zo min wuya na na bacin rai, na danne kurin, na juyo cikin dan bacin rai na ce masa, "Yaya, na taɓa faɗa maka ina son ka? Akan me zaka dame ni akan haka? Idan har kai ka ji baka iya furta min soyayya, ka bige da kama kama, akan me ni zan furta? To bana wani son ka ne. In ma ka ɗauka son ka nake, to zuciyarka ta yaudare ka. Baka ga daidai ba, kuma wallahi sai na je Spain da tsiya ma ba da arziki ba." Iska ya fesa yana kallo na ce, "Ni fa ina nema miki mafita ne kurin. Dan in ba da aure na akan ki ba, babu inda zaki, sai dai ki ga mahaukaci ki karata." Na kai ƙarshen makura wajen haƙuri. Na ce masa, "To bana yin auren da kai ehe." Na ce ba zan yi ba, kuma Spain sai na je. Bari ka ji yaya, ba ma kai ba kowa bai isa ya sa na aure ka ba. Babu soyayya tsakanina da kai. So kake na amince ka sake gana min azaba irin wacce kai min wancan karan saboda baka ƙaunata. Ya tsusa biyu ya ɗora a kan bakina. Idan sai wani irin ja ya girgiza min kanshi. Cikin wani irin sauti ya ce, "Please kake ƙara faɗa haka." Numfashi nake ja kamar asmata za ta tashi, na daure saboda yanda ya yake kallo na. Yana rarke idanu, zan iya sumewa ko kuma na ya abin da ban yi niyya ba. Ƙwace fuskata ne gefe. Na ce, "Akan me ba zan ci ba? Ƙaunar tawa kake, matarka kake so, kuma ban hana ka santa ba. To dan me zaka dame ni akan wani aure? Auren ƙiyayya kake son mu yi ko?" Sosai nake masifa, ganin zan tara mai mutane yasa ya ce, "Shikenan, abin maganar, tashi mu je gida." A fusace na miƙe, na mariga shi isa wajen motar. Na buɗe na shiga. Ba komai ya tunzura ni ba irin yadda ya kasa faɗar yana sona. Wani irin girman kai ne da taurin kai. To wallahi na san matakin ɗauka a kansa, na gaji da wannan wahalar. Idan ya ga na kulle shi dole ya ama abin da yake ransa. Ya shigo, ko kallon sa ban yi ba saboda raina aka ƙololuwar ɓaci. Har muka je gida sai dai ya ɗan juyo kalle ne ya ci gaba da tukinsa. Yana yin fakin na buɗe, a fusace na buga ƙofar na wuce abina. Ban ma tsaya shiga can cikin gidan ba, ɗaki na na wuce saboda bana jin zan iya sakar ma kowa fuska.
Ko a ɗakin ma tunda na kwanta nake sakawa da kwancewa, har ban san na yi bacci ba. Sai da aka yi azahar na tashi ne sallah, sannan na fita don sama ma ciki na abu. Muka haɗu da su Sharifa, nan fa labari ya buɗe. Aka ringa bani labaran abin da suka faru da ba ma nan. Tun ina biye mata har na gaji na wuce ɗakin anti. Dan ta ce tana son gani na. Tana ta shirya kayan su Ashraf cikin wardrobe. Na shiga da sallama. Ta jiyo ta amsa min, na zauna saman stool ɗin ɗakin. Muna gaisawa. Yaushe kika dawo? Tare muka shigo da yaya ɗaki na na wuce, ni bacci ne. Ya jikin nasu yake? Na yi mata bayanin da likitan ta yi mani cikin jin daɗi ta ce masha Allah, Allah ya sa a dace. Dama akan maganar tafiyar ce zan miki. Ta faɗa tana rufe wardrobe ɗin. Ta zauna gefen gado tana fuskanta ta. Ni ma na maida hankali na kanta. Ta ce yayinki ya ce tare za ku tafi Spain amma idan an yi auren ku. Ni kuma na ce ban yarda ba, ba zai aure ki babu yarda ki ba. Dan haka sai na ji ta bakin ki, shin kin yarda dama kun jone ne ban sani ba? Raina ƙara ɓaci na ce anti babu wani jonewa da muka yi. Yaya yawo kurin yake da hankulan mutane, ba wani sona yake ba, kuma ni wallahi ba zan taɓa auren sa ba muddin bai sauke girman kansa ba. Ya furta abin da yake dannewa. Ki rabu da shi anti, da ni yake magana. Jira yake ni na ce masa ina son sa saboda ya ɗauke ni sakara mara aji. To ko son sa zai kashe ni anti ba zan faɗa ba wallahi. Sannan zan je Spain ne miki alƙawarin kulawa da kaina yanda ya dace. Haka zan dawo insha Allah, ki yarda da ni. Na faɗa ina riƙo hannunta. Shiru ta yi na ɗan lokaci kafin ta ce kina da gaskiya Pretty. Don haka ki ja ajinki yanda kike so, ni ma na goyi da bayan muddin ba shi ne ya fara furta yana son ki ba. Ban ce ki zubda ajinki na ya mace ba ki faɗa mishi. Rungume ta ne don jin daɗin haɗin kan da ta bani. Hira muka zauna yi, tana cewa so take ta je Kaduna. Ana ta kiranta a ofis amma sai ta ga tafiyar mu nan da kwana 3 masu zuwa. Shirin tafiya kurin nake duk da ba wasu kaya masu yawa na ɗiba ba. Ƙananu sun fi yawa don can ba na manyan kaya ba ne, riga da wando su dogayen riguna da jaket da na haɗa da su. Na tattara yayi na saka a cikin kwandon shara, ko harkokina ko haƙuri na bana yarda ya gani. In abinci ake ci ya ringa satar kallo na kenan. Ina lura Asma'u da hankalinta ya tashi. Ni kan ko alamar na gane ma bana yi. Kunu nake sha bana kula kowa balle ma ya ga damar ganin fara'ata. Duk dan na kula shi haka zai ta jana da magana ko ya miƙo min muhim yanda zai samu damar yi min magana ko ya muni murmushi. Ina gani ranar na Asma'u ta fushi ta tashi ta bar wajen. Saboda lokacin ina kusa da ita shi kuma yana gefenta muna breakfast. Inna da Abba ba sa nan. Inna tana daki ta gama nata, Abba kuwa ya fice ya je Kaduna. Ti nake sha sai na kware kamar walƙiya haka ya taso daga inda yake. Zaune ya ringa bubbuga bayana ya zuba min ruwa a kafa. Ya ciro hankicin sa ya dinga goge min bakina da rigata da na bata. Sai da na dana tsuwa ta tura shi ina dalla mashi harara. Wanda Asma'u tuni ta bar wajen dan ta cika ta batse da bacin rai. Har anti sai da ta magana ta ce ka kiyaye abin da zai tunzura matarka kafin ka rasa gane kanta, tunda Allah ya sa girman kanka ya hana ka abin da ya dace. Tana faɗa haka ta bar wajen. Ni ma miƙewar ne ya saurin shan gabana ya zama kamar wani maraya. Kin ga ke ma tafiyar zaki yi? Waya kuke son na yi dare na ne duk inda na je babu daɗi. Na wurga mushi wani kallo na zaki shi na wuce abina. Har zuwa ranar da za mu tafi bana kula ya ko dariya ta bana yarda ya gani. Gefe guda Asma'u ita ma fushin take da shi, ban sani ba ko bayan abin da ya faru ranar akwai abin da ya sake haɗa su. Duk inda hankalin Asma'u yake ya tashi ganin da gaske tafiya zai da Nadiya ba da ita ba. Ta rasa gane son kai irin na 'yan gidan. Ga abin da ya kamata amma ba sa bin shi. Me yasa za a haɗa shi da Nadiya bacin ba aure ne suka yi ba? Ga ta matar shi amma ya jibge ta kamar kayan wanki. Ranta ya kai kololuwa wajen ɓaci ko mun sa sai ya nuna Nadiya ta fi ta muhimmanci. Wani Nadiya take da shi har idan sai yake rufewa yake nuna ita ba komai bace. Wanka ya fito yana ƙoƙarin shiryawa ya zauna bakin gado yana tsane jikinsa. Ya jiyo ya ce mata momin muyin dan ba ni kayan mai mana. Cire muyin din ta yi daga shan mama da yake ta kwantar da shi Ta je ta ɗauko cike da kofula ta dire mishi kamar za ta kwaɗa mishi mari. Dagowa yana kallon mamaki har ya kasa haƙuri ya ce, me yake damun ki ne? Kai tsaye ta ce, hauka ne yake damuna. Ya motsa fuska ya ce, me? Baki san abin da kike faɗa ba ko? Cike da son neman rigima ta ce, a'a na sani, ai bai wuce ka ce haka ɗin ba, shi yasa na riga ka faɗa. Girgiza kai ya ki biye mata ya fara shafa mansa. Bai sake kula ta ba, ganin bai sake ce mata kuma bai sa ta rinsa idanta. Na abin da za ta yi dole sai ya tunzura sa, duk da tana jin gabanta na faɗuwa. Dogon tsaki ta ja ta ɗauke kai. Sandarewa yayi abin da yake ya tsaya yana kallon ta cike da madaukakin mamaki. Ya ce, Asma'u, Asma'u, Allah ya sa dai ba da ni kike ba. Allah ya sa kuskure ne kunne na bai ji daidai ba. Ita kanta sai da ta ji tsoron abin da ta yi, dan tana da masaniyar babu abin da ya fi tsana a duniya irin tsaki. Amma saboda sanin rigima da take da shi, tana son a mayar da bakin cikinta kafin ya tafi. Ta murje idan ta ce, ba kuskure ba ne, daidai ka ji. Na kasa haƙuri da irin abubuwan da suke faruwa ne. Haba, haba, me ka ɗauke ni ne yaya? Ni ba mace bace ko ni ba ni da amfani? Amfani na kawai sai dare yayi. Gabaki ɗaya ka gigice akan ta, ka susuce. In har tana waje kowa ma banza ne a gunka, idan ka rufewa yake. To ni me ya amfani na? Tun ina da kau da kai har zuciyata ta kasa. To na gaji, wallahi na gaji. Gashi nan kai ba matarka ba, ba komai ba, ka ɗauke ta za ku tafi wata uwa duniya. Allah kaɗai ya san abin da zai faru a can. Ji kake tas ta sha mari har uku kyawawa. Idansa kamar jini, numfashinsa har wani fita yake yi da sauri yana wuce. Ta dago cike da kiɗimewa, hawaye share-share a fuskarta. Ta ce, yaya, ni kamara saboda na faɗi gaskiya? Kamar zai cinye ta, ya taso a arziki ya ce, eh Asma'u, na mare ki, kuma a shirye nake da na kara miki wasu da suka fi wannan zafi. Ba dai kina so ki gaya min magana ba? Ba dai idan ki ya rufe da kishi ba kina faɗa min maganganun da ba su dace ba? To wallahi tallahi zaki sha mamaki, kuma bari ki ji. Idan baki ji ba yanzu ki ji da kunnen ki, Nadiya dai ita ce a nan. Ya nuna ƙirjin sa da ke dagawa ya ci gaba da cewa, kuma duk yanda kike zatanta a ciki ta wuce nan. Tafi yanda kike zato. Tafiya kuma da ita za mu yi ba da ke ba, saboda iyayenta ne ba naki ba. Sannan kamar yadda kika ɗauka ta fi ki kima da mutunci, ta fiye min ke sau dubu. Dan Nadiya ba ta iya kallo na ta zage ni, ba ta iya kallo na ta faɗa min irin munanan kalaman da yake gaya min. Ba dan ba ta da bakin faɗa ba, a'a, ita din tana ganin girma na, tana ganin kimata, kuma ta san kanta tana da tarbiyyar da kika rasa. Kuka take sosai tana da ta sana abin da ta yi, dan bacin ran da ya shiga ma ya fi komai ɗaga mata hankali akan maganganunsa. Ya za ta yi, ina za ta kai kishin Nadiya? Kuma hakika ya san yana ba daidai ba akan abubuwa da yawa. Ta kasa controlling ɗin zuciyarta ne balle ta yi mashi magana cikin lumana inda zai fahimce ta. Durkushewa ta yi, ya ja wani dogon saki ya wuce ta, ya karasa shirinsa, sannan ya je ɗauko kaya ya saka, ya jawo trolley ɗinsa da jakarsa. Ya durkusa ya sumbaci Miyan, har lokacin ransa matuƙar ɓace yake. Ya mike ya ja akwatin jakar ya rataye ɗaya kafaɗarsa ya nufi ƙofa, ko sake kallon ta bai yi ba. Ya buɗe kenan ya ji ta ta riƙe hannunsa tana wani irin kuka mai taɓa rai. Muryarta cikin kuka ta ce, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri ya zuciyata ta kasa haƙuri akan abubuwan da suke wakana tsakaninku. Sannan so da yawa kana fifita lokacin ta fiye da ni, kana fifita ta fiye da ni matarka, ta ya kake zaton zuciyata za ta ji bacin ran da ake nuna mata bayan ni ma ina son ka? Ba zan iya juriya ba ne, ban san ya zan yi ba. Kar ka tafi kana fushi da ni. Ya manta rabon da yayi wannan fushin, ji yake kamar zai yi aman zuciyarsa. Ba zai iya mata magana ba a wannan halin, dan kirjinsa ya mishi wani irin nauyi. Juyawa ya riƙe kafaɗinta ya sumbaci goshinta kurin, sannan ya fice ya barta. Ta sulale ƙasa tana ci gaba da kukanta. Tunda na hango shi na ji gabana ya faɗi, domin ya sha kunu sosai, babu alamun fara'a a kan fuskarsa. Duk da hakan yi min kyau sosai. Gaisa su da siyin na da anti da abba. Ina ji na cewa, ina Asma'u? Bai ba ta amsa bai buɗe baya inda nake zaune shigo.
Ya ɗaga masa hannu. Sannan muka fice daga gidan. Sai ya ƙara shan kunu ya ja can gefe yana kallon taga. Hakan sai na ji namu zanta ga baki ɗaya, ni ma sai na kama kaina ban kula shi ba. Na dai daure na sauke girman kai na ce mishi ina kwana. Ba tare da ya juyo ba ya amsa mini. Na jinjina kai ina kara jin raina yana ɓaci, idan can ta su ni me nawa a ciki. Can ku je ku karata, abin da nake faɗa a cikin zuciyata kenan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.